Wannan bayani ne akan magani wanda mace za ta yi amfani da shi idan tana fama da rashin jin daɗin jima'i ko rashin gamsuwa ko bushewar gaba ko ɗaukewar sha'awa ko rashin ni'ima dalilin sanyin mara, wanda aka fi sani da infection ko kuma toilet infection. Insha Allah duk wacce take fama da wannan matsaloli da muka lissafa ta yi ƙoƙari ta yi amfani da wannan magani domin kawar da wannan larura ta da yadda Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka sanar a bayaninmu da ya gabata, abubuwan da suke jawo rashin jin daɗi lokacin mu'amalar aure da kuma rashin gamsuwa, mun ambata infection wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawowa. Kuma a ƙarshe muka ce insha Allahu ga dukkan matsalolin da muka lissafo suke kawo rashin jin daɗi da rashin gamsuwa, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu kawo magani da kuma hanyar da za a bi a magance domin samun jin daɗi da kuma samun gamsuwa. Saboda haka insha Allahu za mu fara da matsala ta infection. Matsalar infection ta mata, wasu matan suna mamaki ta ya suke samun infection. Wasu za su ce 'yan mata ne ba tare da namiji ya sadu da su ba. Akwai matsaloli na bacteria waɗanda suke rayuwa a gaban mace, wanda a duk lokacin da aka samu rikici na wannan bacteria ɗin, lafiyayyu ne, rikicin da ake samu ta hanyar amfani da wasu magunguna ko kuma yanayi na rashin tsafta ko wani abu yakan iya harzuka wannan ƙwayoyin bacteria ɗin su rikide su zama cuta. Sai mace ta riƙa jin ƙaiƙayi, farin ruwa da yake fita a gabanta lokacin da za ta iya jin ni'ima sai ya riƙa fita dusa-dusa, ya zama ya lalace. Mace za ta riƙa fama da warin gaba da bushewar gaba da rashin sha'awa da ƙuraje a gaba, wanda rashin tsafta, yawan amfani da wasu mayuka ko kuma sabulai na wanke gaba waɗanda suke ɗauke da chemical masu ƙarfi, ko kuma sa wani turare da yake da chemical mai ƙarfi, duk yana iya jawo wannan matsala. Sai kiga kin samu matsalolin infection ba tare da namiji ya sadu da ke ba ko kuma wani abu makamancin wannan. Idan kina fama da wannan matsala ta infection, abu ne mai sauƙi magance shi idan kika ɗau hanyoyin rigakafi, shine tsafta, daina amfani da sabulai kowane iri. Saboda wanke gaban mace ma, yanda likitoci suka ce, ba dole sai ta sa sabulu ba, ta sa ruwa ta tsarkake gabanta ko kuma ta yi amfani da sabulu wanda yake specifically an yi shi ne dama domin wanke gaba, ba kawai na wanka ba ne ba ke zo ki lafta shi a gabanki, ko kuma turare. Wata ki ga turaren da ake fesa a jiki shi za ta fesa a gabanta domin ya ƙanshi. Duk wannan dole sai an kiyaye shi. Sannan bayan wannan, magani da ya kamata a nema shine za a samu kanumfari, za a samu ɓaure, sannan za a samu ɓawon rumman. Waɗannan abubuwa guda uku su za a nemo. Na aka samo kanumfari, za a samo kamar cokali 2, za a samo ɓawon rumman bayan an daka shi kamar cokali 1, sannan ɓaure za a samo kamar cokali 2, a haɗe su waje ɗaya a gauraya. Sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali teaspoon ana zubawa a ruwa kofi 2, sai a haɗa a tafasa. Za a iya sa sukari kaɗan. Bayan ya tafasa a sauke, in ya ɗan huce sai mace ta riƙa shan kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare. Haka za a yi washe gari, a yi wannan tsawon sati 2. Insha Allah dukkan wasu matsaloli da infection yake jawowa waɗanda muka lissafa, idan aka yi amfani da wannan za a dace kuma za a samu waraka a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Kuma kamar yadda muka faɗa, insha Allah sauran matsalolin idan kuna bibi da wannan channel ta mai albarka, za mu kawo yadda ake magance su ta hanyar amfani da magani da kuma shawarwari. Saboda haka ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.